Mun ce akwai wasu matsaloli guda biyu waɗanda yake kamata mu gabatar da bayaninsu tunda mun iso ƙarshen labarin yaƙin Uhudu wanda Allah Maɗaukaki ya kawo a suratu Ali Imran. Labarin da Allah Maɗaukaki ya kawo game da yaƙin Uhudu wanda aka yi a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Labarin da ya zo a suratu Ali Imran. Wannan labari yana buƙatar ƙarin bayani tunda mun iso ƙarshensa, muka ce akwai buƙatar mu gabatar da bayani kamar kashi biyu. Na ɗaya, bayani akan albarkan da Allah Maɗaukaki ya sanya cikin zikirin alhasbala. Zikiri da ake ce masa alhasbala shine zikirin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sun kawo bayanin wasu halaye waɗanda ake yin wannan zikiri a cikinsu. Daga cikin waɗannan halaye mun ce akwai kamar guda bakwai muhimmai waɗanda ya kamata ‘yan uwa su sani. Na farko, ana yin hasbunallahu wa ni'mal wakil liraddi kaidil a'da, saboda tunkuɗe makircin makiyan Allah. Idan akwai wasu waɗanda suke ƙoƙarin shirya maka mugunta, daidai ne ka yi riko da wannan zikiri saboda magance makircin da suke shirya maka. Wannan ya samu hujja ta ayar Alkur'ani da kuma hadisin Abdullahi bin Abbas wanda yake Sahihul Bukhari, kitabu tafsir. Yana cewa qalaha Ibrahim alaihi salam hina ulqiya fi nar. Annabi Ibrahim alaihi salam yayi zikirin hasbunallahu wa ni'mal wakil a lokacin da kafirai suka jefa shi a cikin wuta. Wa qalaha Muhammad sallallahu alaihi wa sallam hina qalu inna Allaha qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Don haka annabawan Allah guda biyu sun yi amfani da zikirin hasbala saboda kare kansu daga shiri na makiya. Hali na biyu wanda ake yin zikirin hasbala, wato hasbunallahu wa ni'mal wakil, shine gabatar da wannan zikiri a bayan sallar asubahi kafin rana ta fito da kuma bayan sallar la'asar kafin rana ta buya, fi sabahi wal masa, saboda hadisin da al-Imam Abu Dawud ya ruwaito, yana cikin Sunan Abi Dawud, kitabu abwabin nawm, babu ma yuqalu idza asbaha, hadisi na 581, hadisin Abu Darda. Man qala idza asbaha wa idza amsa, da safe da yamma ka ce hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ka maimaita kalman zikirin nan na hasbala sau bakwai, sab'a marratin. Yana cewa mutumin da yake karanta shi sau bakwai da safe kafin rana ta fito, bayan sallar asubahi kenan, da kuma yamma bayan la'asar kafin rana ta buya, kafahu Allahu ma ahammahu, Allah zai isar masa duk abin da ya sa a gaba. Abin da ake nufi, ba za ka ga sharri cikin abin da ka zartar ma rayuwarka ba. Yunkurin da yake zuciyarka a wannan ranar, tunaninka, burinka, fatanka wanda ka tashi da shi a wannan yini, Allah maɗaukaki zai saka albarka a cikinsa. Don haka duk abin da ka hukunta, wannan abin ba za a samu sharri a cikinsa ba. Wannan zikiri ya zo daga bakin Abu Darda, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin ya taho wato da isnadai iri-iri. Hadisin ya taho mawqufun, ya taho marfu'un. Wannan dalili yasa aka samu saɓani tsakanin malaman hadisi game da ingancinsa. Amma riwayar da take cewa a yi wannan zikiri sau bakwai a rana, kamar wanda muka karanta kenan, sau bakwai da safe, sau bakwai da yamma, sab'a marratin idza asbaha wa idza amsa, kafahu Allahu ma ahammahu, wannan riwayan malaman hadisi kusan duka sun inganta ta. Riwayar da Muhammad Nasiruddin Albani yake cewa bata inganta ba, kamar a cikin Silsilatul Da'ifa, hadisi na 581, yana cewa bal huwa hadithun munkarun Da kuma hadisi na 5286. In ka duba Silsilatu Da'ifa, mujallar na 11, shafin 450, shi kansa Albani ya yi magana akan ruwayoyi kashi biyu na wannan zikiri. Yana cewa fa aqulu zalika min al-mumkin bin nisbati li asli hadith. Yana cewa inganta hadisin abu ne mai yiwuwa saboda la'akari da asalin hadisin yana magana ne akan albarkan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma babu shakka hasbunallahu wa ni'mal wakil ya tabbata zikiri ne mai albarka cikin ayoyin Alkur'ani da kuma hadisai ingantattu. Bisa ga wannan dalili ba laifi ba ne dan mutum ya yi rikon wannan zikiri na Abu Darda, wato hadisin ya inganta. Sannan malamai da dama, kamar wanda ya yi sharha ta'aliki Mazadul Ma'ad, ana ce masa a Sheikh Abdul Qadir Al-Arnaut, yana cewa hadisin ya inganta. In ka duba mujallar na biyu, shafin 342. Haka nan kuma Bin Baz rahimahullahu ta'ala shi ma cikin Majmu'u Fatawarsa yana cewa isnadin hadisin ya inganta. Ala haza yajuzu al-akhdhu bizikri. Don haka ya kamata musulmi ya yi riko da wannan zikiri, saboda malamai da yawa sun tabbatar da cewa zikirin nan ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan sallar asubahi ka yi wannan zikiri sau bakwai, bayan sallar la'asar ka yi wannan zikiri sau bakwai. Hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, sau bakwai. Kuma tunda an ce sau bakwai, iyakar abin da ake buƙatar ka yi kenan, kada ka wuce. Akwai zikirin da za ka iya samu kamar a cikin littafai na al'azkar wanda ke cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza asabahu gammun aw karbun, idan manzon Allah wata damuwa ta same shi, to yakan ce hasbiyar rabbu min al-ibadi, hasbiyal khaliqu min al-makhluq, hasbiyar raziqu min al-marzuq, hasbiyal ladhi huwa hasbi, hasbiyal ladhi bi yadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, hasbi Allah wa kafa, sami'a Allahu liman da'a, laysa wara'a Allah marma. Wata riwayar a ce laysa wara'a Allah muntaha, hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wannan zikirin bai inganta ba. Ka duba Silsilatu Da'ifa, yana mujallal na 9, shafi na 193, hadisi na 4173. Yana da kyau mu gane zikiri abu ne wanda yake, wato malamai suna cewa baka da ikon ƙirƙirarsa. Addu'a kana iya shirya ma kanka, amma ban da zikiri. Ba ka iya cewa wannan abun yana magani sai wanda aka tabbatar akwai maganin a jikinsa. To haka nan zikiri, baka da ikon cewa wannan zikiri yana da albarka sai wanda ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan zikiri ba shi da asali, duk da cewa yana cikin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, inda ya kawo shi a mujalladi na ƙarshe, mujallad na 4, shafi 168, wato ya kawo fi dimna majmu'atun min at-ta'awuzati, ya tattaro wasu addu'o'i na neman tsarin Allah, sai ya shigar da wannan hasbiyar rabbu, hasbiyar khaliqu, hasbiyar raziqu, amma ba shi da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka abin da ya kamata shine mutum ya yi riko da zikirin da ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin shi ne ya tabbata cewa zikiri mai albarka, saboda shi manzon Allah yana da samun labari daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, yana sanin wani al'amari na gaibi. Don haka yana iya cewa wannan zikiri yana da albarka saboda Allah ya sanar da shi. Amma haka nan ka riƙi wani zikiri ka ce yana da albarka, wannan kuskure ne. Haka nan kuma ko da ka yi riko da zikirin, to kar ka wuce adadin da aka faɗa, tunda an ce sab'a marratin, sai ka tsaya a bakwai. Ba mamaki in ka wuce bakwai, tasirin hasbi Allah ɗin nan ka rasa shi kenan. Kamar misali ne wanda za a bashi magani a ce ya sha ƙwaya uku, da ya tafi sai ya buɗe kwalban maganin, ya juya a kofi, ya zuba ruwa, ya ce ni da ciwo ya dame ni, sai ya kwankwada gaba ɗaya. Kaga wannan ƙwayoyin ba za su yi masa amfani ba, sai dai masu cutar da shi. Tun da mun yarda da wannan misali na zahiri, Ya kamata mu jingina irin wannan misali ga zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda abu ne wanda Allah ya kayyade shi. Malamai sun ce duk zikirin da ya zo a kayyade, to wuce adadinsa babu shakka bid'a ne. Sannan kuma wuce adadin yana hana ka samun alkhairin da aka ce ana samu a cikin wannan zikiri. Idan aka ce ka yi abu kaza sau uku, to ka tsaya uku. In aka ce ka yi sau ɗaya, to ka tsaya sau ɗaya. Idan aka ce ka yi sau bakwai, to ka tsaya sau bakwai, kar ka wuce. Allah ya sa mun gane. Hali na uku wanda ake yin hasbunallahu wa ni'mal wakil shine inda shari'i, lokacin da mutum ya shiga wani tsanani, musamman na damuwa da tashin hankali. Mutum ya shiga damuwa, damuwar da ma ba ta ma da dalili, domin lokaci kakan wuni cikin bakin ciki haka ka ji ranka ya ɓaci. To hatta irin wannan yanayi idan ka samu kanka, malamai suna cewa ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahalli ne na yin zikirin alhasbala, hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma a ƙara da cewa alallahi tawakkalna, hasbunallahu wa ni'mal wakil, alallahi tawakkalna. Shi wannan ba shi da adadi, saboda hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ke cikin Sunan Tirmidhi, mun karanta shi a jiya, da duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 1079. Yana da kyau musulmi ya yi riko da wannan zikiri na hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna, lokacin da mutum ya shiga hali na tsanani. To hali na huɗu wanda sunna ta tabbatar mana cewa ana zikirin hasbunallahu wa ni'mal wakil shine lokacin da zalunci ya sauko gare ka, wala makhraja wa faqadta hiyal, ya zamanto baka da wata mafita, kuma dukkan dabara ta ƙare gare ka, wato an kai makura inda za a cuce ka, ka tabbata an kama ka za a cuce ka. Wannan cuta da za a yi maka babu yanda za a yi ka samu tsira, saboda al'amarin ya zo ƙarshe. Kamar yadda muke faɗa a misali da ya gabata ta wajen ajiye hasbunallahu wa ni'mal wakil a babin tawakkali. Idan za ka ajiye shi a babin tawakkali, to sai ka gama ƙoƙarin ka kafin nan ka yi shi. Allah ya sa mun gane. Kamar wanda yanda Allah madaukake ba mu misali da labarin Annabi Ibrahim alaihi salam, yaushe ne yayi hasbunallahu a babin tawakkali? Sai lokacin da aka riga ma aka jefa shi a wuta, ya tabbata dabararsa ta kare a babin tawakkali kenan. Amma a babin addu'a kana iya yin hasbunallahu wa ni'mal wakil kafin ma musibar ta sauko. Don haka hasbunallahu wa ni'mal wakil yana zuwa a babuka kamar guda biyu: yana zuwa a babin tawakkali, yana zuwa kuma a babi na addu'a. Ta sashin addu'a, lokacin da aka zalunce ka, a wannan lokaci yana da kyau ka yi riko da hasbunallahu wa ni'mal wakil, kana yawan maimaita shi babu adadi. Akwai hadisin al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim, hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sa yake cewa lam yatakallam fil mahdi illa salasa, babu waɗanda suka yi magana a tsummar jinjiri, wato suna shinshiɗan jinjiri, a tarihin duniya gaba ɗayanta mutum uku ne kawai. Annabi Isa Ibnu Maryam, da ya ce Annabi Isa ɗan Maryam, walam yadhkur lahu qissa li'annaha ja'at fil Qur'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi bayani game da maganar da Annabi Isa yayi yana kwance, yana shimfiɗan jinjiri, wato yana cikin tsumma yana jinjiri lokacin haihuwansa, amma Allah ya ba shi damar yin magana. Manzon Allah ya ce mutane uku ne, sai ya fara da Annabi Isa, saboda labarin Annabi Isa yana cikin Alqur'ani. Kamata yayi ya zamanto maganar da take cikin Alqur'ani ita ce farko. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu wani ilimi, wato idan za ka yi magana, idan za ka kafa hujja, hujjar nan da za ka kafa ya kasance akwai hujjar ayar Alqur'ani, akwai hujja ta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abin da ake so da kai shine ka fara gabatar da hujjan aya ta Alqur'ani, li'anna kalimat Allah hiya al-ulya, saboda maganar Allah ita ce a sama. Ko da zaka gabatar da hujja lokacin da kake gabatar da wata nasiha, ayar Allah ita ce farko. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake ga masahabbai lam yatakallam fil mahdi illa salasatun, Babu wanda ya samu damar yin magana yana jinjiri face mutane uku a tarihin duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara da Annabi Isa, yana cewa Isa ibn Maryam, Annabi Isa dan Maryam shine mutum na farko. Abin da yasa ya kawo sunansa ba shine asali mutum na farko da ya fara magana ba, la, amma saboda labarinsa ya zo cikin Alkur'ani, don haka ya fi muhimmanci akan sauran. Allah ya sa mun gane. Saboda Allah da kansa ya faɗa, ya ba mu labarin a cikin Alkur'ani, ya kawo shi a suratu Maryam, lokacin da Maryam ta haifi Annabi Isa alaihi salam, ta taho ‘yan uwanta suke mata tambaya, Maryam, ina kika samu yaro? Fa asharat ilayhi.
فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Fa asharat ilayhi, lokacin da suka mata tambaya sai ta yi ishara ga wannan jinjiri. Ina kika samu yaro? Sai ta ce gashi, ku tambaye shi. Ta nuna musu da yatsa saboda ba ta yi magana ba, kamar yadda Allah madaukake ya faɗa mana a farkon kissar. Maryam ba ta yi magana da su ba, suna tambayanta sai ta yi musu ishara ta ce ga yaro, ku tambaye shi da kanku ya ba ku amsa. Qalu, suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Ta ya za a yi mu magana da wanda ke cikin tsumman jinjiri yana ɗan ƙarami, yana yaro sabon haihuwa, ki ce mu nemi bayani gunsa?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Qala, sai Annabi Isa alaihi salam yana jinjirin nan ya ba su amsa, ya kama magana kawai. Inni Abdullahi atani alkitabu, ni bawan Allah ne. Kaga kalmarsa na farko a duniya, ni bawan Allah ne. Kalmarsa ta farko a duniya. Atani alkitabu, kuma Allah ya bani littafi, wa ja'alani nabiyya, Allah ya sanya ni annabinsa, wa ja'alani mubarakan.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ya sa ni mai albarka ne duk inda na kasance. Wa awsani bi salati, Allah ya yi mun wasiya in yi riko da sallah, wa zakati, da zakka, ma dumtu hayya, muddin ina da rai.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Wa barran bi walidati, Allah ya sanya ni in kasance mai biyayya ga uwata. Ashe biyayya ga iyaye abu ne mai albarka. Shi yasa Allah ya kawo misali da annabin annabinsa daga cikin manyan annabawan da ya aiko duniya. Wa barran bi walidati, Allah ya sa ni in zama mai biyayya ga uwata. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, Allah bai sanya na zama mai gagara ta kadari wanda ke wahalar da iyayensa, Allah bai sanya na haka ba. Ni mai biyayya ne ga iyaye.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Wassalamu alayya, Annabi Isa alaihi salam yana cewa amincin Allah ya tabbata gare ni, yawma wulidtu, ranan da aka haife ni, wa yawma amutu, da ranar da zan mutu, wa yawma ub'athu hayya, da kuma ranar da za a tada ni ina cikin masu rai. Kaga wannan ya zo cikin Alkur'ani, saboda haka baya buƙatar ma a gaya maka an taɓa samun yaro wanda ya yi magana yana shimfiɗan jinjiri. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya gaya masa sahabbai lam yatakallam fil mahdi illa salasatun, da ya ce musu Isa ibn Maryam, bai yi bayani komai akan sa ba, sai ya ci gaba. Yace mutum na biyu wa sahibu Jurayjin, ma'abocin wani malami da ake kiransa Jurayju mai ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsa yana cewa wa kana Jurayjun rajulan abidan. A zamanin da ne aka yi wani mutum sunansa Jurayju mai tsananin bautan Allah. Fattakaza sauma'a, yana da wata bukka a bayan gari, baya zama da jama'a, ya killace kansa saboda ibada ga Allah. Wannan al'ada ce ta Ahlul kitabi tun kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato mutum sai ya bar gari ya koma daji yana zama wai saboda bautan Allah. To yana cikin wannan bukka, fa kana fiha fa atatu ummuhu, ranar jatumar shi ta zo, wa huwa yusalli, yana sallah, fa qala, tace ya Jurayju.
Faqala, sai ce, ya rabbi ummi wa salati, ya Allah, ga gyatu mata ta zo kuma ga sallar da nake ciki. Wato sai yana shakkan ya bar sallar nan ne ya amsa wa gyatumar shi, ko a'a ya ci gaba da sallar nan ya ƙyale gyatumarsa saboda darajar sallan ta ɗara darajar gyatuma. Fa aqbala ala salatihi, sai hukunta cewa sallan nan ta fi gyatumansa daraja, saboda haka sai ya fuskanci sallar shi. Fansarafat, ta jira bai fito ba, ta juya ta tafiyarta. Falamma kana min al-gadi, washe gari a tasu sai ta sake zuwa, wa huwa yusalli, yana sallah. Fa qala, tace, ya Jurayju. Fa qala, sai ya ce, ya rabbi ummi wa salati, gyatuman nan tawa ta dawo, sannan kuma gashi ina sallah. Yana ta wasu wasi nan ma dai sai ya gane cewa sallar ta ɗin nan ta fi a ce ya katse ta ya je don ganawa da gyatumashi. Wa aqbala ala salati fa sarafa, nan ma dai ta juya. Falamma kana min al-ghadi, wa gari ataku sai ta zo, wa huwa yusalli, yana sallah. Fa qala, tace, ya Jurayju. Fa qala, sai ce, ya rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji, ga sallah da nake ciki kuma ga gyatuma ta zo. Nan ma dai ya sake samun kansa cikin irin wancan wasu wasi da damuwa. Fa aqbala ala salatihi, ƙarshe dai ya fuskanci sallarsa ya bar gyatumashi. Fa qala, sai ce, Allahumma la tumithu hatta yanzura ila wujuhil mumisati, ya Allah, ina roƙonka kada ka kashe wannan yaro nawa sai ya kalli fuskan mazinata. Yanda ya zo cikin wannan riwaya kenan, wato sai ya gamu da sharrin karuwai. Fa tazakkara banu Isra'ila Jurayjan wa ibadatahu. Banu Isra'ila kuwa sai hiran Juraiju ake duk duniya, ba mai ibada kamar wane. Fa kanat imra'a baghir yutamassalu bi husniha, akwai wata karuwa wacce ake gwadan ake misali da kyanta, karuwa ce amma kyakkyawa, wato har ma akan buga misali da kyan wannan mata a ce kai wannan yarinya da kyau kamar wance, to amma kuma ita din karuwa ce. Fa qalat, sai take ce musu, in shi'tum la aftinannahu lakum, in kuna so ina iya jefa masa fitina, ina iya jefa masa fitina ku gani. Suka ce za ki iya kuwa, wannan malami wanda ya kai tsanani makura ta wajen bautar Allah? Ta ce to ku ƙyale ni ku gani. Fa ta'arrabat lahu, wannan karuwan ta zoma Juraiju, falam yantafi ilaiha, bai kowai ga ya kalle ta ba saboda ƙarfin imani. Tayi tayi, Allah maɗaukaki bai ba ta nasara ba akan shi, saboda akwai martaban da bawan Allah yake kaiwa inda ba kowane shedan yake iya samun nasara akan shi ba. Ta yi iya ƙoƙarinta ba ta ci nasara akan Juraiju ba. Fa ata ra'iya, sai ta tafi ga wani mai kiwo, shi da ma ba shi da aikin komai banda kiwo. Ya awi ila sawma atihi, bayan ya gama kiwo sai ta kusa da bukkan Juraiju, nan yake zango, nan zai kwanta. Ta ce to tunda mai bukka ya ki na kusa da bukka, ai sai a yi amfani da shi. Fa amkanatu min nafsiha, ta ja ra'ayin wannan mai kiwon, ta ba shi dama, fa waqa alaiha, ya lalata da ita, fa hamalat, ta samu ciki. Falamma waladat, lokacin da ta haihu, qalat, sai ta ce huwa min Jurayj. Dama ta gaya musu cewa zan je in jefa ma wannan mutumin fitina sai yayi lalata da ni. Bata samu nasara ba, da yake karuwa sharrinta iri iri, sai ta kulla wani makirci. Makircin shine za ta jingina cikin da ba nashi ba gare shi. Ta je gari tana cewa ai wannan yaron na Juraiju ne. Fa atauhu, mutanen gari suka zo bukkan da malamin yake, fastanzalu, aka sauko da shi. Sauko mutumin banza, ka mazinaci, ka zauna wai kai ne mai ibada. Wa hada musamman aka suka rusa bukkan, aka rusa bukkan da yake ciki. Wa ja'alu yadribunahu, sai bugu. Ma sha'anukum, lafiya? Ce zanaita bi hadhihi al-baqi, kai zina da wannan karuwa, fa waladat minka, sai ta haifa maka yaro, sannan a garin nan kana nuna mana kai ne malami. Fa qala, sai ya ce, aina sabil, ina yaro? Fa ja'u bihi, suka zo da shi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da'uni hatta usalli, ku ƙyale ni in yi sallah. Fa salla, sai yayi sallah, tawassuli ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Falamman sarafa, lokacin da ya gama sallan, aka sabiya, sai zo ga yaron nan, fa ta'ana fi batnihi, ya saka yatsarsa a jikin cikin yaron. Wa qala, sai ya ce masa, ya gulamu man abuka, ya kai yaro, waye babanka?
Kala sai ya ce fulanun arra'i, wane mai kiwon awakan nan shine ubana. In ji jinjirin yana ɗan ƙarami. Kala to kuma sai zama to abin sha'awa, abin kallo. Fa aqbalu ala Jurayj, suka fuskanci Jurayju, yuqabbilunahu wa yatamassahuna bihi, ana sumbatan jikinsa, ana shafa jikinsa saboda ana ganin yana da albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake karanta wannan labari dan ya gaya maka cewa wannan al'ada ce ta Banu Isra'ila. Da zaran an ga alamar mutum yana tare da walittaka ko karama, to shi kenan sai a rinka shafa jikinsa, ana sumbatan shi, ana ganin kamar albarkan a jikinsa yake ba a wajen Allah ba. Wa qalu, suka ce to malam kai haƙuri, gashi dai mun rusa bukkanka, nabni laka sawma'ataka min zahabin, za mu gina ta da zinari. Sai ce a laifin da kuka yi kun rusa min bukka, a iduha min tinin kama kana, ku sake gina ta da laka kamar yadda take da. Fa fa'alu, suka aikata. Wanda a dalilin haka yasa al-Hafiz al-Aini cikin Umdatul Qari fi sharhi Sahih al-Bukhari ya kawo hadisin nan, sai yana masa sharha, ya ce fihi isa ijabatul ummi ala salati tatawwu. Bisa ga wannan dalili yasa malamai suke cewa ya kamata a fifita biyayya ga uwa akan sallar nafila, li'anna ijabatul ummi wajiba fala tutrak li ajli nafila. Biyayya ga uwa wajibi ne, bai kamata a bashi saboda ana nafila ba, nafila kuma ba wajiba bace. Amma al-Hafiz al-Aini yana faɗin haka saboda yana daga mazhaba ta al-Imam Abu Hanifa. Mafiya yawan mazhaba ta al-Imam Shafi'i suna cewa yajuzu qat'u salati li ijabati al-ummi sawa'un kanat fardan am aw nafila. Ko da sallar farilla mutum yake, idan uwa ta kira shi sai ya katse ya amsa mata. Wannan mazhaba ce ta al-Imam Shafi'i, wanda kuma in ka dawo mazhabar al-Imam Malik bin Anas, inna ijabata al-walid fi nafila afdal min at-tamadi fiha. Idan nafila kake za ka amsa kiran gyatuma, amma a mazhabar Malikiya banda mahaifi, shi mahaifi ba za ka amsa mishi ba ko da sallan ta nafila ce. Wanda mazhabar al-Imam Malik bin Anas kenan. Wato duka fahimtar nan an gina ta ne saboda la'akari da wannan labari na Jurayj wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Wa haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin yaro na uku, bi ma'ana rabi'an takallama fil mahdi as-salis. Haka rabi'an takallama fil mahdi, yana ba da labarin yaron da yayi magana yana jinjiri, yaro na uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bainama sabiyin yarda'u min ummihi, wata rana wata mata tana riƙe da yaronta tana ba shi nono. Famarra rajulun rakibun ala dabbatin farihatin wa sharra, sai ga wani mutum ya zo wucewa akan abin hawa, akan wani raƙumi. Raƙumin yana da girma, bayan yana da girma raƙumi ne mai ƙarfi kyakkyawa. Wato a zamanin da idan mutum ya wuce a irin kan wannan raƙumi sai a gani kamar babu mai kuɗi kamar shi, kamar yanzu da mutum ya wuce a wata babban mota. Wannan mutumin da ya zo wucewa, fa qalat ummu, sai uwar yaron ta yi masa addu'a, Allahumma ij'al ibni mithla hadha, ya Allah ka saka yaro na in ya girma ya zama kamar wannan. Saboda ai kaga yayi babban sa'a, gashi akan babban abin hawa, gashi a koshe lafiyayye kyakkyawa, kaga kowa zai so a ce ɗansa ya samu rayuwa mai nagarta irin wannan. Don haka sai tana addu'a, Allahumma ja'al ibni misla hadha, ya Allah ka sa yaro na in ya girma ya zama kamar wani. Ashe ita addu'a ba ta buƙatar wai sai an yi sallah ko take buƙatar ta in ya taso take sai a yi ta. Ita addu'a haka nan take, duk da cewa akwai abubuwan da ake so mutum ya waɗannan ana ce musu al'ada na dubba, kamar alwala, kamar yin nafila, kamar yadda Jurayj yayi, kaga sai da yayi nafila kafin ya roki Allah. To da alwalan da nafilan da fuskantar alƙibla da ɗaga hannu, duk waɗannan ba wajibai ba ne game da ita addu'a. Da zaran buƙatar addu'a ta zo sai kawai kai addu'an, ko baka ɗaga hannunka ba, ka ce Allah ba ni kaza. Kaga ba amma gabatar da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda duka ya kamata a ce an yi. Saboda ganin wannan babban mutumin sai kawai take ya Allah ka sanya yaro na ya zama kamar wani. Fataraka sabiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jinjirin nan sai ya bar shan nono.
Wa aqbala ilayhi, jinjirin ya daga idan tukun ya kalli mutumin da aka ce in ya girma ya zama kamar shi. Sai da ya kalli mutumin, fa nazara ilaihi fa qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sannan sai jinjirin ya ce, Allahumma la taj'alni mislahu, ya Allah kar ka sa ya zama kamar shi. Kaga sai da ma ya kalle shi dan ya tabbatar ayya wannan mutumin ƙwarai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce summa aqbala ala sadihi, sannan sai ya koma ya kama nonon uwarsa, faja'ala yartadi'u, ya kama tsotso. Ta yi addu'a, shi ma ya yi addu'a, a ci gaba da aiki. Kala sai ce fa ka anni anzur ila rasulillah. Abu Hurairah ya ce kamar yanzu ne gani ina kallon annabi, wa huwa yahki irtiba'ahu bi isba'ihi. Manzon Allah yana kwaikwayon yanda yaron yake tsotson maman ya mashi bi isba'ihi sababa, da yatsarsa manuniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam fi famihi, ya saka yatsan a bakinsa, faja'ala ya musu ha, manzon Allah sai yana tsotson yatsan wajen ya nuna masa habbai, ku duba abin da yaron yayi. Yana cikin tsotson nono, uwarsa ta ce Allahumma ja'al ibni misla hadha, ya Allah ka sa ɗana ya zama kamar wani. Fataraka sadiya, sai yaron ya bar maman, ya kalli mutumin. Bayan ya kalle shi ya ce Allahumma la taj'alni mislahu. Thumma aqbala ala sadihi, sannan ya koma ya kama maman, sai manzo Allah ya sa ya tsansa a baki yana tsotso, yana nuna masa bai ku duba ku gani. Wato saboda ya tabbatar musu wannan, malamai suna cewa annabi yakan yi haka ta haqiqan lil amr, saboda ya kawar maka da shakkan wai abin ma ya auku. Shi yasa manzo Allah ya misilta, domin idan ka ƙaryata magana ta farko, maganar manzon Allah ka ƙaryata. Amma idan manzon Allah ya sa ya tsasa a bakin shi yana tsotso, sai ka ƙaryata, to ka ƙaryata abu biyu: ka ƙaryata maganar manzon Allah, ka ƙaryata misalin manzon Allah. Don haka magana tana da ƙarfi kashi biyu. Wannan dalilin yasa manzon Allah ya misilta masu sahabbai. Wa marru bi jariyatin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai gashi an zo wucewa da wata baiwar Allah. Wa hum yadribunaha, mutane suna ta dukanta, wa yaquluna, suna cewa zanaiti, sarakti, kin yi sata, kin yi zina. Wa hiya taqulu, ba ta amsa musu da komai, iyaka tana cewa hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ana dukanta, ana zagi, ana cewa barauniya, mazinaciya, karuwa. Ba abin da take yi sai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fa qalat ummuhu, sai uwar ta tsaya tace ta Allahumma la taj'al ibni misl hadha, ya Allah karkasa ɗana in ya girma ya zama kamar wannan. Fataraka riba, fataraka raba, yaro sai ya bar maman uwarsa. Wa nazara ilaiha, ya kalli yarinyar da ake dukanta ana zaginta. Fa qala, sai ya ce Allahumma ja'alni mislaha, ya Allah in na girma ka sa in zama kamar wannan yarinya. To amma wannan addu'a da yayi ba wai in ya girma ya zama ya samu irin halin da ta samu kanta ba ne. Wato saliman min al-ma'asi kama hiya salimatun minha. وليس المراد أن ينسب إلى باطل يكون منه بريئا. Ba wai ana nufi idan ya girma ya zama to za a ringa kana masa ƙarya ana dukansa ba, wai wannan ne addu'arsa ba. Ai kowa yana fatan in ya girma ya koko idan ɗansa ya girma ya samu lafiya. Saboda haka shi yaron ba wai yana addu'a ne Allah Maɗaukaki ya sa ya shiga hali irin wanda wannan matar ta shiga ba. Wato yana addu'a ne Allah ya sa ya zamanto zuciyarsa kubutacciya ce, baya saɓon Allah kamar yadda wannan mata ba ta saɓon Allah, illa dai kawai an yi mata kage. Sannan sai ya koma ya kama shan nono. Fa hunaka taraja al hadith. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan lokacin uwar da ta kasa haƙuri, sai ta tsaya suka kama muhawara da ita da wannan yaro. Wancan na farko an yi haƙuri, amma na biyun nan ya kamata yi bayani. Bayan sun rufe, sannan sai ta dubi jinjirin ta ce halka, Allah ya sa ma ciwon makogoro. Wato wannan kalma Larabawa sukan faɗe ta kamar halka, kamar taribat yadaka da sauransu, wanda ake cewa walaysa al-muradu suna faɗan shi duna iradati ma'ana. Ire-iren waɗannan kalmomi ana faɗan su ba tare da ana nufin ma'anarsu ba. Mutum idan ransa ya ɓaci sai ya faɗi magana, kalma da za ta nuna ransa ya ɓaci. Wato tana gwada ma jinjirin nan raina ya ɓaci. Marra rajulun hasanul hay'a Ga mutum ya wuce kyakkyawan hali, yana kan abin hawa mai kyau. Fa qultu, nace, Allahumma ja'al ibni mislahu, Allah ka mai da ɗana ya zama kamar shi. Fa qulta, sai kace, Allahumma la taj'alni mislahu, Allah kar ka sa in zama kamar shi. Wa marru bi hadhihi al-mar'a amati, an wuce wannan baiwar Allah, wa hum yadribunaha, mutane na dukanta, wa yaquluna, suna cewa zanaiti sarakti, kin yi zina, kin yi sata. Fa qultu, sai nace, Allahumma la taj'al ibni mislaha, ya Allah kada ka sa ɗana ya zama kamanta. Fa qultu, sai kai kuma kace, Allahumma ja'alni mislaha, Allah ka sa in zama kamar shi. Fa qala, sai jinjirin ya bar shan nono ya bata amsa, yana ce mata, inna zaka rajul, wannan mutumin da kika ce Allah ya sa in zama kaman shi, kana jabbara, mutumin banza ne. Kin gan shi da kuɗi amma mugu ne mai cutan jama'a, shi ake ce ma aljabbar. Akwai wanda ya tara dukiya, in ya wuce kai kana ganin sa kana sha'awar dukiyar, alhali inda za ka san yanda ya samu dukiyar da sai ka ji kyamar rayuwar shi, saboda shi ta murɗiya ya tara dukiya. Sai to kike cewa Allah ya sa in zama kamar shi, wato in zama zalimi kenan. Fa kuntu, shine nace, Allahumma la taj'alni mithlahu, Allah kar ka sa ni in zama kamar shi. Kaga ita tana taya shi addu'a ne, shi kuma yana makansa addu'a ne. To da wanda ke maka addu'a da kai da kake makanka addu'an, waye Allah zai karɓa? An kai da kake addu'an ka fi sanin ciwon kanka ko? Saboda haka addu'an ka ne Allah zai karɓa, ba na wancan ba. Wa inna hadhihi, wannan kuma da kike cewa Allahumma ja'al ibni, Allahumma la taj'al ibni mithlahu, Allah karkasa ɗana ya zama kamar wannan mata da aka wuce da ita ana duka. Ita wannan matan, inna hadhihi yaquluna laha zanaiti wa lam tazni wa tarakti wa lam tasri, ana cewa ta yi zina alhali ba ta yi ba, ta yi sata alhali ba ta yi ba. Saboda ƙarfin imani ta riga ta sani in ma ta fito ta kare kanta babu mai sauraron ta, babu abin da take yi kawai sai hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ka duba sharhin sahihu Muslim na al-Imam an-Nawawi, juz'i na 16, shafin 107. Ash-shahid huna, abin la'akari da shi a nan shi wannan baiwar Allah ta shiga hali na zalunci, an riga an kama ta, ana dukanta, ana zaginta, maganarta ba zai canza komi ba, wani yunkuri da za ta yi ba zai canza komi ba. Kaga kenan ta riga ta shiga cikin zalunci. To a daidai wannan yanayi babu abin da zai taimaka mata irin zikirin hasbi Allah wa ni'mal wakil, abin da manzon Allah yake karanta da mu kenan cikin wannan hadisi al-muttafaq ala sihhatihi, wanda in ka duba sharhi na al-Imam an-Nawawi ana cewa innahum lamma darabu al-jariya wa hiya mazluma, suna dukan baiwar Allah, ita kuma an cuce ta. Qala hadhihi al-kalima, ya zamanto wa innama akhbara nabi sallallahu alaihi wasallam bidhalika lil iktida, lokacin ne qalat hadhihi al-kalima, ita wannan baiwar Allah take faɗan wannan magana saboda abin da ake dukanta akai ba ta da laifinsa, haka kuma abin da ake zagin ta da shi bata aikata shi ba. Don haka yasa take cewa hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ku idan ba ku yarda da magana ta ba, Allah ya isan min, kuma ma da Allah da abin dogaro da shi. Wato shi Allah ya san zuciyata, in na taɓa zinan nan, in kuma na taɓa satan nan, tunda shi Allah ya san ban yi ba, to na dogara da shi, kuma Allah ya isar min abin dogaro ba tare da wato cewa na nemi taimakon wani ba. Wato kenan ana faɗan wannan kalma idan mutum ya shiga hali irin yadda ita wannan baiwar Allah ta shiga. Sannan me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin nan? Waɗannan mutane guda uku da suka yi magana suna jarirai, manzon Allah ba ya ba da labari ba ne don ka ji daɗi, saboda a cikin kissa ɗin labarin da ya bayar akwai abin lura, akwai darasin da zaka samu. Ita wannan baiwar Allah, darasin da muke samu game da ita na ɗaya, idan mutum duniya ta ƙishi, ya kamata tunaninsa shine Allah Maɗaukaki ya so shi. Matuƙar Allah yana son ka, don duniya ta ƙi ka aikin banza ne. Kuma matuƙar duniya za ta haɗu ta cutar da kai, abin da ya kamata ka duba shi ne tsakaninka da Allah kawai. Wanda shi abin da kissan nan ke karantar da mu.
Sannan na biyu, malamai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu wannan kissa na ita wannan baiwar Allah saboda ya gwada maka in duniya ta ƙika, to Allah ya san gaskiyarka, sannan kuma yana sanar da wasu bayan Allah game da gaskiyarka. Kamar misali, ana dukanta, an wuce duk gari, barauniya, karuwa, sai duka, sai zagi. Sai Allah ya sanar da jinjiri wanda ke shan nonon uwarsa, wanda ake dukan nan ba karuwa bace kuma ba barauniya bace. Kaga kenan a daidai lokacin da duniya ta yarda kai azzalimi ne, daidai wannan lokaci Allah yana iya sanar da wasu halittunsa kai din ba hakan ba ne, tun ma kafin a je lahira. Sannan kuma albarkan da yake tare da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya mana ƙarshen kissan nan ba. Shin wannan matar Allah ya tseratar da ita ko kuwa a'a? Amma zahirin al'amari shine Allah ya tseratar da ita, domin ya gaya mana cikin Alqur'ani Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗi wannan zikiri, Allah ya tseratar da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan zikiri, Allah ya tseratar da shi. Wannan baiwar Allah da take hasbunallahu wa ni'mal wakil, yana da kyau ka kaddara cewa Allah ya tseratar da ita, saboda kuwa in ba don haka ba da ba a yi bayanin albarkan da yake cikin labarin naka ba. Wato wa annal mazluma lahu fadlun wa maziyatun inda Allah ta'ala, wanda aka cuce shi yana da wata daraja a wajen Allah maɗaukaki. Ka duba sharhin Riyadus Salihin, littafin Ibn al-Uthaymin, inda ya kawo wannan hadisin. Ibn al-Uthaymin yayi sharhi a kansa, yana bayanin albarkan da yake tare da wannan kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakil dangane da ita wannan baiwar Allah. Yana cewa alhasilu anna Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Bi ma'ana duk yanda ka shiga tsanani, idan ka dogara da shi Allah zai tseratar da kai. Kuma ba abin mamaki ba ne don an ce Allah ya sa yaro ɗan ƙarami jinjiri ya iya magana. Yana da kyau mu sani, kamar yadda ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, allazina takallamu fil mahdi salatu, waɗanda suka yi magana suna shimfiɗan jinjiri su uku ne. Amma in ka duba sharhin hadisin a cikin Fathul Bari, mujallar na 6 shafi 480, da kuma sharhun Nawawi, juz'i na 16 shafi 106, waɗannan malamai suna cewa an samu saɓanin fahimta a tsakanin malamai game da adadin waɗanda suka yi magana suna shimfiɗan jinjiri. Kaga dai hadisin nan ya nuna cewa mutum uku ne, amma sai da aka samu lissafin mutane kamar 11, wasu ma suna saka shi kansa Annabi Muhammad a cikinsu, cewa lokacin yana jinjiri ya yi magana, wanda al'imamu Suyuti ya tsara bayani a kansu waɗannan 11, yana magana a kansu filla filla cikin littafinsa. Wanda gaskiyar magana ita ce waɗanda suka yi magana suna jarirai mutane uku ne, kamar yadda ya zo cikin hadisin manzon Allah. Ka duba Silsilatu Da'ifa na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, mujallal na 2 shafi na 271, ya yi magana akan wannan matsala dangane da cewa waɗanda suka yi magana suna jarirai sun kai har mutum 11. Albani yake cewa ta hakikin al'amari shine mutane uku nan, kuma gaskiya haka ne, saboda kowane hadisi aka kawo wanda yake magana akan cewa akwai wani yaro, wani jinjiri wanda aka samu yayi magana wanda baya cikin guda uku ɗin nan, sai ka samu akwai tawili kan hadisin, ko dai hadisin bai inganta ba, ko kuma hadisin yana buƙatar a fahimce shi ta wata fuska daban. Hali na biyar wanda yake sawa a yi hasbunallahu wa ni'mal wakil shi ne lokacin da mutum ya saba baka kyauta ko ya saba baka zakka ko sadaka. Domin akwai wanda duk shekara, in shekara ta zagayo sai ya ɗauki zakka ya baka, in shekara ta zagayo sai ya ɗauki zakka ya baka. To kai sai ka ƙulla zuciyarka akan cewa wannan mutumin duk shekara fa sai ya baka zakka, alhali ka manta cewa Allah shi ke azurta bawa, kuma Allah shi ke talauta bawa. Babu tabbaci akan cewa mutumin da yake baka zakkan nan zai tabbata da dukiya har abada. Kar ka yi mamaki, bara da ya baka zakka dukiyarka ta kai misali, bana da ka ji shiru To shi ma yana cikin mabukata ne, dan ya kamata a bashi zakkan. Ya bar sahun mawadata. Ne ka yi haƙuri, bana da kaji shiru, ni ma bana ina buƙata. Ai kaga kamar yana ƙarar Allah ne a wajensa. Ko kuwa in ya taho ya maka bayani, kamar yana ƙaran Allah ne, don me Allah ya talauta shi, shi yasa yanzu yake gaya maka wannan dalili yasa baka gana baka zakka ba bana. Kuskure a bisa ka'ida ta sunna, in an baka falillahi alhamdu. Wanda ya baka zakka, da wanda ya baka sadaka, da wanda ya baka kyauta, to kar ka kaddara duk shekara ko duk sati ko duk wata ko duk ranar in ta zagayo sai ka samu wannan abin. Kar ka kaddara, saboda ba Allah ba ne. Ko ni yawan dukiyarsa, zuciyarsa ma tana iya canzawa. In da bare yana da imani ya fita zakka, to bana ya wannan imanin ya rasa shi, saboda imanin karuwa yake yana raguwa. Ba mamaki ko da yana da dukiyar, baiwar da Allah ya masa na ya cire zakkan, wannan baiwar takau. Ba mamaki kuma mabukatan sun karu da yawa, saboda a ka'ida ta fitar zakka dole za ka fara gabatar da 'yan uwanka, sai dai in ba sa kusa da kai. Amma matuƙar suna kusa da kai, su ne wajibi a fara gabatar da su. To sai ya zama tun wannan shekara 'yan uwansa mafi yawa ba su da talauci, shi yasa ka samu da yawa. To baɗi da aka zo kuma sai zama cikin 'yan uwansa an samu buƙata, don haka bai baka ba. Kuskure ne dan ba a baka zakka ba ya zama to kana faɗa kana aibanta mutum, domin akwai waɗanda suke da wannan hali. Wannan dalili yasa malamai suke cewa ba sharaɗi ba ne in ka da zakka ka gaya wa mutum, ba sharaɗi ba ne. Sai na iya ɗaukar kuɗi in baka, in yi shiru, ka karɓa ka kashe, kuma zakka na baka. Ba sai na ce zakka na baka sannan zai zama zakka a wajen Allah ba. Wannan zakkan tsakanina ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka duba fatawar lajna, mujallad na 19, mujallad 9, shafin 462. Yana daga cikin siffa na munafikai. Kaga kenan kana talaka kana iya zamantowa munafiki baka sani ba. Allah shi kare mu. Ka aibanta mutum saboda bai baka zakka ba, ko kuma dan ya baka kaɗan. Bara an baka ya kai 10,000, bana sai ya kawo ₦5 ya ce wani ai haƙuri, zakka ne, sai ka jefar masa. Ni ne za a ba wa ₦5? Ko kuma ka koma kana tsegumansa. Wallahi hada min sifatil munafiqin, kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin suratu Tauba aya ta 58. Malamai suna cewa a dalilin wannan ayan Allah ke gaya ma kai talaka ga wata gudunmawa da ya baka. Duk shekara sai an baka zakka ko? To yanzu idan ba a baka zakkan ba, ga abin da zaka faɗa, cikin ikon Allah kai ma za a wayi gari ka fara bin da zakka. Allah ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqati.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
Wa minhum man yalmizuka fi sadaqati. Allah ya ce daga cikin su akwai mai zunɗanka wanda ke gulmarka, wanda yake nuna ka da yatsa fi sadaqati game da rabon zakka. Fa in utu minha, idan aka bashi radu, to hankalinsa ya kwanta. Zaman ka lafiya da irin wannan, ka bashi zakka. In baka bashi zakka ba, to zai bi garin unguwa unguwa, majalisi majalisi, sai ya bata ka. Ai wani mutumin banza ne, ba yi da kirki. Dalili kawai baka bashi kuɗi ba. Kuma Allah maɗaukaki sai ya haɗa maganar ma a cikin kalma ta as-sadaqa ce, wanda ba ka'ida ba ne ya zama to zakkan, duk da cewa kalmar as-sadaqa a Qur'ani tana zuwa da ma'anar zakka. Akwai mutumin da zaman lafiya tsakaninka da shi shine ka bashi abin hannunka. Muddin ka hana shi, to ya dinga bata ta kenan, kai ba mutumin kirki ba ne mutum, amma kana bashi shi kenan magana ta kare. To irin wannan hali, fa in utu minha radu wa in lam yutu minha idha hum yasqatun. In ba a ba su ba su fusata, in an ba su hankalinsu ya kwanta. Walau annahum radu ma
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله من فضله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله
Da dai a ce talaka zai yarda da abin da Allah da manzo suka bashi, wato kamar zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, idan Annabi ya ɗauki wata dukiya ya baka, sai ka yarda. Ranar da bai baka ba sai kai haƙuri. To kai ma a yau mai kuɗi in ya baka fa lillahi alhamdu, bai baka ba, mai Allah ya ce walau annahum radu, na ɗaya ka yarda kyautan ba nashi ba ne, ikon Allah ne. Wannan ya kamata ka sani. Duk wanda ya baka dukiya ka gode marka masa addu'a, amma zuciyarka ta ta'allaka cewa Allah shi ya nufin za a baka. Kaga kenan da Allah bai yi nufin za a baka ba bana baka samu ba. Wa qalu, sannan na biyu, tunda ka yarda Allah shi ke bayarwa, sai kuma ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sayu'tina Allahu min fadlihi, mun sani Allah zai ba mu daga falalarsa, wato kai addu'a kenan, wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun, mu masu fadayi ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka duba tafsirin Ibn Nasir As-Sa'di, mujallal na farko, shafin 340, yana fassara wannan aya. As-Sa'di yana cewa wa qalu hasbunallahu ay kafina Allah, Allah ya isan mana, fa narda bima qasamahu lana, mun yarda da abin da Allah ya raba ya ba mu. Wali yu'minu fadlahu, ya zamanto suna fatan su samu falalar Allah, suna addu'a wa ihsanahu ilaihim bi an yaqulu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun mutadarri'una fi jalabi manafi'ina wa daf'i madarrina. Da a ce mutane za su yi haka lokacin da aka ƙi baka taimako, aka ƙi baka sadaka, ba mamaki ka zo gari, jama'a ku taimaka min, ya zama to ba wanda ya baka duk garin. To ba da su za ka yi fushi ba, Allah ne bai nufi ba. Shi da kawai. Me ya kamata ka yi? Ka yarda Allah bai yi nufin za a baka ba. Na biyu, ka yi addu'a, hasbunallahu, Allah ya isar mana. Ai ba mutanen garin ba ne za su wadatar da kai in Allah bai wadatar da kai ba. In duniyar nan ka za a tara ma kuɗi sai ta kare, ba za ta wadatar da kai ba. Amma idan Allah ya wadatar da kai sai ka zama mawadaci. Saboda haka ka yarda Allah ne bai baka ba. Na biyu, ka mai da kwaɗayinka ga Allah, inna ila Allah ragibun. Ka mai da kwaɗayinka ga Allah, mu ga Allah muke kwaɗayi, Allah ya ka ba mu, ba kamar yadda mabarata suke ba, Allah ya baku mu samu. Wanda ai kuskure ne. Allah ya baku mu samu, Allah ya ba mu ya baku. Bai ba wai Allah ya kaga addu'a maka fara yi ma kanka, Allah ya ba mu ya baku, ba Allah ya baku mu samu ba. Wannan ai takeici ne, shi yasa rayuwar sai ta kare a lalace, saboda Allah ya karɓi addu'ar shi. Saboda haka sai ta bawa mutane, amma kai ba za ka samu ba sai ka je ka yi bara. Komai arzikinsa sai ya zo gaban shi ya roƙa a bashi ko a hana shi kafin ya tafi a kaskance. Wannan ba addu'an ƙwarai ba ce saboda jahilci. Kaga abin da Allah ya karanta da mu, ka roƙi Allah ni'imarsa, inna ila Allah ragibun. Ibn Nasir Sa'di ya ce da dai a ce talaka zai yi haka da ya rabu da abu biyu. Na ɗaya, la salimu min al-nifaqi, ya kuɓuta daga illar munafinci, saboda a dalilin sadaka, zakka, kyauta, talaka yana iya zama munafiki. In kaga talaka yana zagin wani mai kuɗi, to ba mamaki saboda bai bashi kyauta. Kaga yana zagin sa, ya ɗauki siffa na munafikai a dalilin ne saboda rashin samun kyautan wannan mutumin. Don haka mayar da al'amarin ga Allah, ka roƙi Allah ya zama shi za ka yi kwaɗayin rahamarsa. A dalilin haka sai Allah ya raba ka da munafinci a tsawon zaman da kai da talauci. Na biyu, wala huɗu ila iman wal ahwal al aliya, Allah zai baka imani saboda abin da kai. Na uku, Allah zai baka arzikin, ba mamaki sai kafi wancan mutumin da yake baka, saboda kwaɗayinka shine Allah ya baka, ba wane ya baka ba. Allah ya sa mu gane. Hali na shida, lokacin da ake yin hasbunallahu wa ni'mal wakil, shine lokacin da mutum yake tunanin akwai alamar za a cuce shi, ko da bai tabbatar da za a cuce shi ba, yana hangen za a cuce shi bisa dukkan alamu, to sai ya kama zikirin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Albarkacin wannan zikiri Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa kariya mai girma. Ana ba da misali da labarin na Aisha wanda ke cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Magazi, babu hadisul ifki, hadisi na 3930 da hadisi na 4141, da Sahihu Muslim hadisi na 2770. Tafiyar yaƙi Yakin da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kiran shi Ghazwatul Mustaliq, wanda aka yi a shekara ta 6 daga hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lamma faragar rasul min safarihi, kafin manzon Allah ya tafi yaki, dama idan manzon Allah zai tafi yaki yana yin ƙuri'a a tsakanin matansa, wacce ƙuri'ar ta ta fito da ita za a yi wannan tafiya. Don haka malaman sunna suka yi ittifaqi, babu saɓani, ittifaqan haramun ne in kana da mata biyu ko mata uku ko mata huɗu ya zamanto kawai kai ne za ka zaɓi mace guda ka ce zo mu yi tafiya. Me zai zaɓo maka wannan mata shine ƙuri'a. Saboda haka manzon Allah yake ƙuri'a ɗin nan tana da hanyoyinta da yawa. Misali, ana iya rubuta sunayen matan nan guda huɗu a takarda a dukunkule, sai ka ɗauki suna guda, in an sa a kwano a hankuna sai ka sa yatsa ka ɗau suna ɗaya a gaban su gaba ɗaya. Kaga in ka ɗauka ka buɗe, matan nan sun tabbatar ba wai bisa son zuciya ka zaɓi wance ka tafi da ita ba, ƙuri'a ce aka yi. To wannan shine abin da manzon Allah yake yi in zai yi tafiya, yana yin ƙuri'a a tsakanin matansa, in jina na Aisha, Allah shi ƙara musu yarda. Sai ya yi ƙuri'a a tsakaninsu, wacce ƙuri'ar ta ta fito to da ita za a yi wannan tafiya. Lokacin da manzon Allah zai wannan tafiya yaƙin Bani Mustaliq, sai ya zamanto ƙuri'ar na Aisha ita ce ta fito. An yi tafiya, an tafi yaƙin. Lamma faragar rasulu min safarihi, manzon Allah ya gama, tawajjaha qafilan, ya juyo zai dawo Madina. Hatta idza kana qariban min al-Madina, lokacin da ya kusa da Madina, nazala manzilan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a wani guri aka yi sansani. Fa bata bihi ba'd al-layl, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta a wannan guri shi da sahabbansa, amma ba a kwana ba, wato an kwanta ne na wani sa'o'in dare. Saboda haka sai aka tashi aka kama tafiya. Kuma azzana fi nas bir rahil, manzon Allah ya sanar da mutane a kama tafiya. Farka halar na mutane duka suka hau abin hawa aka kama tafiya za a koma Madina. Nana Aisha tana ba da labari, kharajat li ba'd hajatiha, lokacin da aka yi sansani a wannan guri, ita kuma Nana Aisha ta fita ta bar inda aka yi sansanin nan ta shiga daji saboda biyan bukatunta. Mai yiwa tana da buƙatar ta zaga. Lokacin da ta je ta biya buƙatar ta, wa fi unuqiha aqadun, a wuyanta akwai sarƙa. Falamma faragat in sallah, ta gama biyan bukatanta, wannan sarƙan wuyanta ya tsinke ya faɗi. Kuma kaga dare gashi a daji ake, babu fitila, kuma sarƙan nan ma ba nata ba ne. Falamma raja'at ila ar-rahl, sai da ta dawo ainihin sansani sai ta shafa wuyanta ta ji ai babu sarƙar nan. Zahabat taltamisu, sai ta koma saboda ta nemo wannan sarƙa. Falam tajidhu, ta dinga dubawa a hanya har ta isa bata samu ba. Faraja'at ila makaniha allazi zahabat ilayhi, ta koma ainihin gurin da ya zama ta biya buƙatar nata. Faltamasatu, tana ta nema dai hatta wajen sai Allah maɗaukaki ya nuna mata wannan sarka a cikin wannan dare ta ɗauka. Waja alqawm, kafin ta dawo masu tafiya da raƙumin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai waɗanda ake suke nan, akwai abin da ake ce masa alhudaj, wanda wasu ke cewa da Hausa ana ce mai kundu kuke, wato ana yin sa kamar bukka sai a ɗora a kan raƙumi, mace sai ta shiga cikin wannan ɗan bukkan, ya zamanto in tana tafiya a kan raƙumi kai ba za ka iya gane matar waye ba. To zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ake wa matansa. To akwai waɗanda suke ɗaukan wannan su ɗora a kan raƙumi, idan aka yi sansani, idan an tafi wani guri, wato sai kuma su kama shi su saukar da shi su kara a jikin bukkan da ko kuwa tantin da aka yi tanadi don matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shiga. Kaga kenan babu ruwansu da cewa ta shiga ba ta shiga ba, in dai aka ce an tsaya za su zo su kama su sauke su kara a jikin tanti. Idan aka ce za a tafi, za su zo su ɗauke shi su ɗora a kan raƙumi a kama tafiya. Su ƙaddarawansu da zarar an ce a kama tafiya, to ai matar Annabi ya kamata a ce su ne suka fara sanin cewa za a tafi. Don haka sun gama shiri har ma sun shiga cikin waɗannan bukoki, don haka sai a ɗauka sai a ɗora a kan raƙumi a kama tafiya. Lokacin da suka zo ba su san da cewa Aisha ba ta nan ba, wa hum yazunnuna annaha fihi, suna tsammani tana cikin wannan bukka, wato kundu kuke din, kama kana tasna fahtamalu, sai suka ɗaga suka ɗora a kan raƙumi sai aka kama tafiya.
Walam yashku annaha fihi, ba su ji ma alamar abin babu kowa a ciki ba. Me dalili? Nana Aisha tana cewa wa kuntu jariyatan hadithatan sinni, a wannan lokaci ni budurwa ce, wato shekarun nawa ba su da yawa. Malaman tarihi suna cewa innama kanat tifla fi sinni 14 sana faqat, shekarun ta 14 a wannan lokacin. Duk shekarun nata ba su ce 14 ba a wannan lokaci, sannan kuma bata riga ta yi jiki ba, domin daga baya ne ta samu jiki. Sun ma'akazu bi ra'sul ba'ir, suna ɗora wannan bukkan akan raƙumi, aka kama kan raƙumi sai aka kama tafiya. Faraja'at ila al-askar, ta dawo inda aka yi sansani, wa ma fihi min da'in wala mujibin, babu kowa, ba wanda zai kira, ba wanda in kayi kira zai amsa. Kadin talakan nasu, mutane duk sun tafi. Fatalaffaqat bi jilbabiha, na Aisha sai ta lulluɓa da jilbabin jikinta. Thumma qaja'at fi makaniha, ta kwanta a daidai wannan guri saboda tana da ilimi, tana da hankali. Idan dai duk inda za a tafi, in an tafi ba a ga matar annabi ba, ai za a dawo. In za a dawo neman ta, inda aka bar ta za a zo ko? Saboda haka bai kamata ta tashi daga wannan gurin ba, sai ta ruhu kawai ta kwanta abinta. Wa Arafat annahu qad iftuqit la ruji'a ilaiha, bi ma'ana in dai ya zama to an sani ba a ganni ba lokacin da aka isa gari aka duba ba Aisha, ai dole za a dawo. Bi ma'ana idza tuqidat ruji'a ilaiha. Famarra biha Safwan bin Mu'attal as-Sulami, akwai wani sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ake ce masa Safwan bin Mu'attal as-Sulami, shi kuma yayi latti. Me yasa yayi latti? Yana da wata musiba ta nauyin bacci. Shi wannan sahabi haka ne yake. In ka duba Sunan Abi Dawud, kitabu sawm, babul mar'ati tasumu bi ghairi izni zawjiha, hadisi na 2459, hadisi ne ingantacce. In ka duba Irwa'ul Ghalil na Albani, mujallal na 7, shafin 65, ya inganta hadisin. Haka nan a Silsilatu Sahiha, mujallal na farko, shafi na 752. Akwai lokacin da matar mutumin ta taso musamman ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita da shi. Wato matar Safwan bin Mu'attal as-Sulami ta ce mata, zo mu tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina da damuwa. Yace mu je. Suka taso suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta gaya masa damuwanta har kamar guda uku. Daga ciki tana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mijina ɗin nan abin da yasa nake mu zo gaban ka in kawo ƙara, la yusalli salatal fajr hatta tatlu ash-shams, baya sallar asubahi sai rana ta fito. Na yi iya ƙoƙari na in tashe shi, ba zai tashi ba. Duk inda ta kai da jijjiga shi wai akan ya farka ya tashi lokacin sallah, ya wannan ba zai tashi ba. Shi sai rana ta fito yake tashi. Matuƙar rana ba ta illo ba, to ba zai bacci ba zai kare ba. Wannan abu damuwa ce gare ni. Anya zaman da nake da shi ya kamata in ci gaba da zama da mutumin da ke wasa da ibada hakan nan? Faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sauraro, sai shi Safwan bin Mu'attal as-Sulami yake, to ya Rasulullah, wallahi abin ba daga jikina ba ne, ba abu ne wanda zan iya maganin sa ba, ba na iya maganin sa. Fa inna ahlu baitin qad urifa lana hada. Mu duk garin nan, duk wanda ka tambaya a ƙasanmu, gidanmu, muna da wannan halitta. Halitta ce Allah maɗaukake mana, abin yana cikin jininmu. La nakadu nastaiqizu hatta tatlu ash-shams. In muka kwanta to da wuya, wato ranaku ɗaɗɗaya ne za mu iya tashi, sai rana ta hito kafin mu farka. Mu gidanmu haka, zuriyarmu haka muka gada, ba mu iya farkawa. To kaga wannan halitta ce gare shi. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Safwan, fa sai qamta fa salli, duk sa'ilin da ka farka lokacin sallar asubahi kake ne kai sallah, ku tashi ku je gida. Manzo Allah ya sallame su. Kaga kenan manzo Allah ma ya karɓi uzurinsa na nauyin bacci, tunda ya zama halitta ne gare shi. Kuma ita wannan mata ta kyauta, saboda bai kamata mace ta zauna da mai wasa da sallah ba. Kaga shi yasa ta kai karansa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi lokacin da manzon Allah ana dawowa daga yaƙi, ka suranta an tafi yaƙi, an gwabza yaƙi, ana ko ba a samu damar yaƙin ba ma saboda nisan tafiya, ana dawowa manzon Allah ya ce a ɗan yi sansani a huta, sai a ci gaba da tafiya. Shi kuma dama in ya fara bacci baya kaɗan. To manzon Allah ya ce a huta, Ya ɗan ɗora kansa, shi kenan sai tafiya. To amma cikin ikon Allah sai ya farka. Da yake tafiya ake, kasan kuma baccin da za ka yi a fili ba ɗaya ba ne da baccin da za ka yi a ɗaki. Sai ya farka ɗin, amma lokacin da ya farka ƙarshen dare ya zo. Ma'ana sahabbai har sun riga sun isa Madina. Yana farkawa sai ya kamo hanya, yana tahowa, bi ma'ana yana zuwa daidai inda Nana Aisha take, sai ya ganta tana kwance. Kuma lokacin da ya ganta ɗin nan sai ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za'inatu rasulillah, matar manzon Allah ne a kwance a nan." Wa qala, sai ya ce, "Ma khallafaki ya hamkillah, me yasa kika zauna a baya? Allah muka kuke miki rahama." Wa akhadhat hasilatun min an-nawm. To lokacin da Nana Aisha ta lulluɓe kanta ɗin take kwance, har gegedi ya ɗauke ta, amma da ta ji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi ya farkar da ita. Tana cewa falam, wato ana cewa falam tastayqiz illa bi tarji'i Safwan bin al-Mu'attal as-Sulami, fama kallamatu, bata yi magana da shi ba. Ga tambayan da ya mata amma bata bashi amsa ba. Tana rantsuwa tana cewa, "Wallahi ma kallamani kalimatan, bai yi magana da ni ko da kalma ɗaya ba in ban da wannan magana da yayi. Wala sami'tu minhu kalimatan gaira istirja'ihi, ban ji wata magana da yayi ba illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da yayi." Hatta ana kharajilatahu, sai ya durƙusar da raƙuminsa, yana durƙusar da raƙuminsa, fa wafi'a ala yadiha, ya taka kafar dama. Kaga kenan yayi nesa da ita. Fara kifu hali kuma sai na hau, yana cewa, "Irkabi, ki hau." Wasta akara anha farakibtu wa akhadha bi ra's al-ba'ir, shi kuma ya kama kayan raƙumi. Fantalaka, yana tafiya sari'an ya tsurubu nasa, saboda ƙoƙarin ko zai riki mutane. Falamma ra'a zalika nas, yana isowa sai ga Safwan bin Mu'attal as-Sulami yana jan raƙumi. Wake kan raƙumin? Matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma budurwa yar shekara 14. Kaga kenan munafikai sun samu damar su jefe ta da cewa ta yi zina. Daga lokacin, falamma ra'a zalika an-nasu takallama al-munafiqun, munafikai nan da nan suka yaya ta zance bi cikin garin Madina bisa shugabancin Abdullah bin Ubay. Sai da aka samu wata guda, amma Allah da kansa ya saukar da ayoyi kamar guda 10 saboda wanke na Aisha, Allah shi kara mata yarda. Innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayoyi kamar guda 10 a suratul Nur daga kan aya ta 11. Allah maɗaukaki yana cewa, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, waɗanda suka zo da ƙaryan nan wasu ƴan tsiraru ne a cikin ku. Kaga alhamdulillah ba mafi yawan sahabban manzon Allah ba ne, ƴan kaɗan ne daga cikin mutanen Madina aka samu sun yaya ta wannan ƙarya. La tahsabuhu sharran lakum, kar ku yi tamani ƙaryan nan da aka jingina mana na Aisha sharri ne gare ku, bal huwa khairul lakum, alkhairi ne gare ku, saboda a dalilin sa Allah ya saukar da dokoki masu yawa. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ismi, kowane mutum daga cikin su yana samun gwargwadon abin da ya aikata na zunubi, na wato na yaya ta ƙarya game da Nana Aisha. Wallazi tawalla kibrahu minhum, wanda ya jibinci mafi girman ƙaryan kuwa, lahu azabun azim, wannan shi yana da azaba mai girma. Laula istami'tumuhu.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Laula in sami'tumu Allah ya ce, dan me lokacin da kuka ji maganar banza ana jingina ta ga mutumin ƙwarai? Kai ne misali ka san mutum mutumin kirki ne tsawon lokaci, sai wani ya taho maka da gulma, wane yana kaza. Allah ya ce kar ka yadda. Duk wanda ka san shi mutumin ƙwarai ne, sai labari ya maka ai mutumin banza ne, kar ka ɗauka. Me yasa? Saboda yaƙini shine kake riƙe da shi, abin da ko zai iya kawo maka ɗin nan ba yaƙini ba ne. Don haka ba a kawar da yaƙini saboda shakka ko wasu wasi ko zato. Me yasa lokacin da kuka ji wannan labari, zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, masu imani maza da mata ba za su yi zaton alheri ma junansu ba, wa qalu, su dinga cewa hadha ifkun mubin, wannan ƙarya ce mabayyaniya, don a bayyana take. Ya za a yi a ce zina ta shiga gidan annabin Allah, annabin ma kuma Annabi Muhammad? Anya zai yiwu Allah ya ƙyale zina a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Allah ba zai taɓa kyalewa ba. Shi ne yasa Allah ya ce ifkun mubin, ƙarya mabayyaniya wacce ba a ɓoye take ba. Bisa ga wannan dalili malaman sunna suke cewa wanda ya ce na Aisha ta yi zina kafiri ne, saboda ya ƙaryata maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Aya ce ta Alqur'ani Allah ya saukar yake wanke matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne Allah yake laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء، فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Walaula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, me zai sa ba za su kawo shaidu guda huɗu ba wanda za su tabbatar cewa Nana Aisha ta yi zina da Safwan bin al-Mu'attal? Ma'azallah. Fa iz lam ya'tu bi shuhada, tunda ba su kawo shaidu ba, fa ulaika inda Allah humul kadhibuna, waɗannan maƙaryata ne a wajen Allah. Don haka zina take da haɗari game da shaidanta, sai dai idan mutum ya yi ikirari da kansa ko aka samu shaidu. Amma a ce mutum ya dinga yaya ta jita-jita a kan zina, bala'i ne cikin al'umma. Allah shi kare mu. Shi yasa Allah yake walaula fadlullahi alaikum.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, in ba dan falalar Allah da rahamarsa gare ku ba, lamassakum fima afadtum fihi azabun azim. Maganan nan da kuka dinga faɗa, da a dalilinta Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wata azaba mai girma ta same ku. Wato wannan magana da kuke ta kutsawa cikin ta, afadtum fihi, kuna kwararowa, wato kuna shiga cikin irin wannan zance mara kyau na jingina ƙarya ga matar annabin Allah. Istalaqawnahu bi alsinatikum.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Istalaqawnahu bi alsinatikum, lokacin da kuke karɓan magana da harsunan ku, wannan ya karɓa ya ba wancan, wancan ya karɓa ya ba wannan, yadda ka san ana amfani da Bluetooth ana tura labari a yanzu kenan, domin yanzu shine hanyar yaɗa jita-jita ta hansar ko shi ko can Allah ke cewa bi alsinatikum a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da harshe, wannan ya karɓa ya ba wannan, wannan ya karɓa ya ba wannan, magana ta ji gari. Wa taquluna bi afwahikum, kuna faɗa da bakunanku, ma laysa lakum bihi ilmu, abin da ba ku da ilimi a kansa. Wa tahsabunahu hayyinan, kuna ganin abu ne mai sauƙi, a dan an yaɗa wannan magana ai ba komi. Wa huwa indallahi azim, alhali wajen Allah babba ne. Saboda in ka cuci waliyin Allah, to fa ka cuci Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya cuci waliyina, to kamar ya ce wato ya fito ne mai faɗa tsakanin ni da shi.
Bisa ga wannan dalili cutar na Aisha kamar faɗa ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. Walaula isami'tumu
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Walaula isami'tumuhu, dan me lokacin da kuka ji wannan magana ana yayata ta, qultu ma yakunu lana an natakallama bi hadha, me yasa a lokacin ba ku ce bai kamata a ce mu muna magana irin wannan ba? Saboda magana ta shafi babban gida, magana ta shafi babban gida, bai kamata irin wannan magana ta fito daga bakin ka ba. Subhanaka hadha buhtanun azim. Duk sa'ilin da ya zama to mutum ya ji wata magana mara kyau game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan magana abin da zai faɗa shi ne subhanaka hadha buhtanun azim, wato wannan ƙarya ce mai girma, bai kamata a ce an jingina ta ga gidan manzon Allah ba. Shi yasa Allah ya ce ya izukum Allah.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Ya'izukum Allah, Allah yana muku wa'azi an ta'udu li mislihi abada, kar ku sake irin wannan har abada, in kuntum mu'minina, in dai kun kasance masu imani. Kaji yadda Allah yake kare na Aisha matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗannan ayoyi na Alqur'ani, da masoyinta da maƙiyinta, in dai musulmai ne dole sai sun karanta wannan guri. Saboda duk yanda ka je zaka karanta Alqur'ani dole sai ka kawo ga wannan, ka karanta kana daɗa wanke na Aisha daga wannan sharri da aka jingina mata, don haka sai zama alkhairi gare ta har zuwa tashin kiyama. Duk musulmin da zai karanta Alqur'ani sai ya ba da shaidan na Aisha ba ta yi zina ba, saboda zai karanta gurin kuma zai karanta abin da Allah ke cewa innal ladina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladina
ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
wallahu alim. Na'am, innal ladina yuhibbuna
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ke cewa wa yubayyinu Allahu lakum al-ayati wallahu alimun Hakim. Allah yana bayyana muku ayoyi kuma Allah shine masani, Allah shine mai hikima. Yace innal ladina yuhibbuna an tashi al-fahisha, waɗanda suke son alfasha ta yaɗu, da akwai waɗanda suke sha'awar su ji a gidan annabin Allah ai an samu wata wanda ta yi zina, suna sha'awar su ji wannan labari, ko a gidan wani sahabi an samu wani abin kunya ya auku. Akwai waɗanda ke su labarin da suke tonowa game da sahabban manzon Allah ire-iren waɗannan ne, saboda su yayata ai ko sahabban manzon Allah ai an samu mashayin giya, ai an samu mai kaza, an samu mai kaza. Wanda ke sha'awar alfasha ta yatsu tsakanin masu imani, lahum azabun fid dunya wal akhirah, lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah, suna da azaba mai raɗaɗi a nan duniya da kuma lahira. Kenan ba ma sai an je lahira ba, tun daga duniya Allah maɗaukaki zai musu azaba. Allah shi kare mu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Allah maɗaukaki ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, in ba dan falalar Allah ba, in ba dan rahamarsa ba. Kaga ya maimaita wannan akai akai, yana nuna muku cewa an ƙyale ku ne kawai saboda rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa anna Allah ra'ufur rahim, kuma saboda shi Allah mai tausayi ne, Allah mai jin kai ne. In ka duba tafsirin Ibn Kathir, yana fassara suratu Ali Imran, yana fassara ayan da Allah ke cewa la tahsabanna allazina qutilu.
ولا
Yana fassara wannan aya, Ibn Kathir ya kawo labarin Ummul mu'minin Aisha da kuma Zainab matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana annahuma tafafaraka, suka yi alfahari da juna. Zainab bintu Jahash da Nana Aisha suna alfahari. Zainab tace zawwajani Allah Ni Allah ne ya ɗaura min aure. Ai duniya duka kowa an san waye ɗaura masa aure, waye waliyinsa. Ni ku nuna min waliyina. Allah shine waliyina. Ashe hatta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam mata suna irin wannan. Ni Allah ne ya walicci aure na saboda kunna ahali kunna, amma ku iyayenku ne, wani wanta, wani kani, wani uba ya zo ya ba da ita, amma ni Allah ya ɗaura min aure daga saman bakwai. Sai Aisha ta ce a hau shine ne nazalat bara'ati min as-sama'i fil Qur'an, an yaya ta duniya ni mazinaciya ce, babu gata gare ni banda Allah. Ya saukar da ayoyi daga sama ya wanke ni tas. Fa sallama laha Zainab, sai Zainab ta ce lalle haka. Kaga kenan ita ma ta yarda babu kamar na Aisha. Sun makalu sannan sai Zainab ta ce ma Aisha, don Allah bari tambaye ki, saboda irin wannan albarka da kika samu da falala da kika samu, me kika yi ne? Akwai wani zikiri da kika riƙe ne? Yana cewa kaifa kunti hina rakibti rahilata Safwan bin Mu'attal, domin fitinar ta samu ne lokacin da Nana Aisha ta hau kan raƙumin Safwan. Sai Zainab ta ce daidai lokacin da zaki hau kan raƙumin me kika ce? Ta ce wallahi abin da na faɗa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Magana ta kai. Dalilin hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayoyin nan bayan an samu sama da wata guda yana wanke ni tattare da ƙaryan da aka jingina gare ni. Kuma wallahi gaskiya ne, saboda shi wanda ake jingina zinan, wato ita Aisha gare shi, Safwan bin Mu'attal babban sahabi ne, yana cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka duba littafin tarihi na Al-Bidayah wa Nihaya na Ibn Kathir a cikin hawadisu sanati 19 lil hijra, yana ba da labarin yaƙin da aka yi na Armenia. Don musulunci ya tafi Armenia tun a zamanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shekarar hijira, wato hijira na da shekara 19 bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kamar shekara 8 kenan. Wannan sahabin lokacin da za a tafi wannan yaƙi ya zama to yana cikin sojoji a wannan yaƙin, Allah ya masa mutuwar shahada. Mutumin manzan shi zai samu shahada cikin sahabban Annabi Muhammad. Hali na ƙarshe, wato hali na bakwai game da zikirin hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya bashi ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai aka bashi wannan dama. Idza a'raba an-nasu anhu, Allah ya karantar da manzonsa yana cewa idan kai wa'azi sai mutane suka ki amsa maka, to ga zikirin da zaka riƙe. A dalilin wannan zikiri Allah zai sa albarka cikin da'awar da take musu. Wannan ya zo ƙarshen suratu Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, lalle haƙiƙa manzo ya zo muku daga cikin ku kanku Larabawa, azizun alaihi ma anittum, abin da zai wahalar da ku babban abu ne wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayin rahamar Allah ne gare ku. Sannan bil mu'minina ra'ufur rahim, ga masu imani kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne da jin kai. Allah yake ce ma annabinsa sallallahu alaihi wasallam, fa in tawallaw, idan kayi musu wa'azi suka juya baya, ga zikirin da zaka riƙe shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Kace Allah ya isan mun, babu abin da ya cancanta abota muku face Allah, ga Allah na dogara, kuma Allah shine ubangijin al'arshi mai girma. Wato kenan Allah shine gatan annabin rahama. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wa'azi mutane su ki amsa masa, ba shi da asara.
Wannan ya zama to abin koyi gare ka. Wannan shi yasa malamai suke cewa yana gwada maka cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil tana da albarka daga cikin nau'ukan zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. Domin daga cikin nau'ukan zikiri babu wani nau'in zikiri da aka ce wa manzo ya riƙe a lokacin da aka ƙaryata shi in banda hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yana daga cikin siga na hasbunallahu wa ni'mal wakil kace hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kamar yadda muka karantar zikirin hasbunallahu da ake da safe da yamma, ana cewa la ilaha illa hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim, sai ya dace da ƙarshen suratul Tauba. Wato zikirin hasbunallahu wanda Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga yi kenan idan an karyata shi. Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kurakurai da suka auku. Akwai masu tambayoyi. Wannan yana cewa me bambancin likafanin mace da na namiji? Babu shakka littafan fiqihu ana nuna cewa akwai bambanci tsakanin likafani na mace da kuma likafanin namiji a bisa ga hujjoji da yawa. Amma mafi inganci shine likafani tsakanin mata da maza ba shi da bambanci. Wannan shine abin da yafi inganta, saboda shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mayafi guda uku ne aka lulluɓe shi, shine likafaninsa. Wa yake son a masa likafani koma bayan irin likafanin manzon Allah? Babu. Kamata ya a ce in za a maka likafani a yi maka irin na Annabi Muhammad. To yadda ake yi, za a samu mayafai guda uku masu tsawo da faɗi, za a shimfiɗa guda, sai a ɗauko gawa a ɗora, sai a ɗauki sashin dama a rufe gawan a cuccusa ta, wato za a shimfiɗa mayafan guda uku, wannan kan wannan, wannan kan wannan, guda uku, sai a ɗauko gawa a ɗora, sai a ɗauki wato mayafin farko kenan, tunda gawan yana kanta gefen dama, sai a ɗaga a cusa ta gefen gawan ta hagu, a ɗauko hagu kuma a cusa ta dama, a ɗauko mayafi na biyu a yi mai haka, mayafi na uku a yi masa haka. Lokacin da ake gamawa za ka ga gawan ta yi kauri, ba ka iya ganin sashin jikin mutum. Wannan shine yanda ya kamata a yi wa musulmi likafari. Musulmin nan namiji ne ko mace babu bambanci, illa iyaka a ɗinka riga, a ɗinka kwarjale, wannan wahala kai kuma babu laifi don an yi, tunda bayanin sa ya zo cikin littafin fiqh, Allah ya sa an gane. Ba laifi ba ne saboda akwai malamai da ke da wannan fahimta, amma mafi inganci shine yi magawa likafani irin na Annabi Muhammad. Ka duba a Sharhul Mumti, mujallad na 5, shafin 224, da kuma Fatawa Bin Baz, mujallad na 13, shafin 127. Babu laifi dan an ɗinka riga, an yi kallabi, an yi bance da ake yi magawa, wannan duk babu laifi, tunda duka dai ƙoƙari ake yi magawan sutura. Muhimmi game da likafani shine rufe gawa, ba laifi ba ne, amma a yi likafani irin na manzo shi ya fi dacewa. Wannan mutumin kuma yana cewa ko ya inganta cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda yake duniya a yau ba zai ƙara shekara 100 ba, sai kuma ga Salman al-Farisi rayuwarsa ta kai shekaru 300, wato yana ganin kamar akwai tufka da warwara. Babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga yau wanda duk yake da rai shekara 100 ba za ta same shi ba, shekara 100 ba za ta same shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. To ai Salman al-Farisi da ake cewa ya shekara sun kai 300, na ɗaya waɗanda suke faɗin haka ɗin suna faɗa ne shekarun da ya yi kafin ya musulunta, ba bayan ya musulunta ba. Saboda haka bayan ya musulunta shi ma bai wuce 100 da manzo ya gitta ɗin nan ba. Wato daɗe wanda ake faɗin Salman al-Farisi yayi ne a zamanin jahiliya kafin zuwan musulunci. Na biyu, wannan labarin cewa Salman al-Farisi ya kai shekara 300 labari ne wanda malaman hadisi sun ce bai inganta ba. Ka duba Siyaru A'lamin Nubala, mujallal na farko, shafin 556. Wannan kuma yana cewa malamai suna cewa ba a shafa fuska idan an yi addu'a kamar kuma daga na ga hadisin Umar, na ga hadisin Sayyidina Umar a cikin Bulugul Maram, yana cewa idan manzo ya ɗaga hannu domin ya yi addu'a daga baya baya dawowa da shi har sai ya shafi fuskarsa.
Menene matsayin wannan hadisin? Babu shakka shi kansa Ibnu Hajar, marubucin littafin Bulugul Maram, yana cikin manyan malaman hadisi, manyan malaman hadisi ƙwarai, saboda zai yi wuya ka yi bayanin malamai waɗanda suka kware a tarihin musulunci ta wajen ilimin hadisi baka sa Ibnu Hajar al-Asqalani ba. Kuma gashi a cikin Bulugul Maram Ibnu Hajar al-Asqalani yana nuna cewa hadisin yana da kyau. Hadisin cewa a shafa fuska bayan an yi addu'a, ba wai Ibn Hajar ne kadai ya ce hadisin ya inganta ba. Al-imam Nawawi ya ce hadisin ya inganta, da shi kansa Ibn Hajar al-Asqalani, da al-imam Munawi wanda ke da Faidul Qadir, shi ma ya ce hadisin ya inganta, da al-imam San'ani mai Subulus Salam, shi ma ya ce hadisin ya inganta, da al-imam Shawkani, shi ma ya ce hadisin ya inganta. Ka duba Tuhfatul Ahwazi, mujallal 9, shafin 328, da kuma Tawdihul Ahkam. To amma sai a tattara waɗanda suke cewa hadisin ya inganta da kuma malaman hadisi ƙwararru waɗanda suke ganin hadisin bai inganta ba. In ka tara, inda kana da warka za ka tara sunayen waɗannan a nan, ka tara sunayen waɗannan a nan, za ka tara sunayen waɗanda suka ce hadisin shafa fuska bai inganta ba yafi yawa. Saboda haka duk da cewa manyan malaman hadisi sun ce shafa fuska bayan addu'a ya tabbata cikin hadisin manzon Allah, amma mafi yawan malaman hadisi sun ce hadisin bai inganta ba. Ka duba Fatawa Bin Baz, mujallal na 26, shafin 138. Ala kulli hali, shafa fuska bayan an yi addu'a yana cikin masailul khilafiyya, al-masail da ake cewa al-khilafiyya, matsaloli da aka samu saɓani na fahimtar malaman sunna. Saboda haka ba matsala ce da ya kamata musulmi ya tsananta a kanta ba, wato bai kamata ka yi adawa da ɗan uwa saboda shi ya ce ana shafa fuska ba, saboda yana da hujja, yana da hujjar hadisai, yana da hujjar wasu malamai sun ce hadisan sun inganta, kai kuma da kake ganin ba za a shafa.